أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي.
وصلى الله وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, da farko dai muna yi masu baƙi barka da zuwa, sannan muna ba su haƙuri saboda jinkirin da aka samu na tsare-tsare da shirye-shiryen da ake ta yi. Don haka ga abubuwan da wannan taro mai albarka ya ƙunsa. Na farko akwai karatun Alkur'ani mai girma wanda za mu ji daga ainihin ɗaliba Madinatu Tukur. Sannan sai jawabin maraba daga bakin shugaban makaranta. Bayan wannan sai muhawara da za ta gudana tsakanin su ɗalibai. Sannan akwai labarai da wasu daga cikin ɗaliban za su zo su yi muji, Amina Bature, Firdausi Ahmad. Bayan wannan sai parade da yaran za su zo su yi a gabanku insha Allah. Sai bayanin nasarori da matsalolin makaranta wanda za mu ji daga ainihin bakin shi shugaban makaranta. Bayan wannan sai jawabin wakilin mai gari. Bayan wannan sai jawabin wasu daga cikin iyayen yara wanda insha Allahu za mu ji. Bayan wannan sai ba da kyaututtuka da kuma satifiket ga su ɗaliban makarantar. Sannan sai jawabin shugaba na JIBWIS insha Allahu, sai takaitaccen nasiha da za mu ji ainihin daga gare shi. Bayan wannan sai rufewa da karatun Alkur'ani insha Allahu. Don haka abu na farko yanzu zan kira ɗaliba Madinatu Tukur. Madinatu Tukur za ta zo ta yi karatun Alkur'ani mai girma insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان.
Allah saka mata da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci karatu. Bayan wannan sai jawabin maraba da za mu ji daga ainihin bakin shi shugaban makarantu, insha Allah, Malam Bature Garba su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma wato yaba ma musamman malamai da iyayen yara waɗanda muka gayyato kuma suka yi ƙoƙari na sakin wasu al'amuransu suka halarci wannan taro na bikin yaye ɗalibai da za mu yi, da kuma yara da suka halarta waɗanda kusan yau an mai da ranar ta zama hutu saboda yin wannan shiri. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, jawabi ne na maraba. Muna yi wa dukkanin ɗaukacin iyayen yara waɗanda muka gayyato don halartar wannan biki da za mu gudanar a wannan lokaci barka da zuwa, da kuma malamai mata waɗanda suka halarci wannan biki, muna masu barka da zuwa, da fatan Allah ya sa mu yi wannan biki lafiya kuma mu tashi lafiya. Muna fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, ya sanya albarka cikin abin da za mu yi. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya shige mana gaba cikin wannan al'amari, ya ƙara haskaka zukatun waɗannan ɗalibai na ilimin sha'anin karatu. Iyaye kuma muna musu addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimaka masu da yadda suke taimaka ma 'ya'yansu wurin wannan sha'anin karatu. Sannan kuma mu sani cewa ilimi dai shi ne babban muhimmin al'amari da yara suke buƙata da iyayensu. Don idan dai Allah ya sa mahaifi ya sa ɗan shi makaranta kuma yaron ya yi karatu, to ana sa ran insha Allah ta'ala wannan yaro zai amfani wannan mahaifin nashi ko da bayan ba ya da rai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato akwai abubuwa guda uku wanda ɗan adam yake amfanuwa da su ko da bayan ba da rai. Daga cikin su akwai ɗa na gari wanda kai ma tarbiyya, ka sa shi makaranta, ya zo makaranta, bayan rasuwarka yana maka addu'a, wannan addu'a za ta zo gare ka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ma wannan yara albarka, da kuma iyaye da ke ta ƙoƙari, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Allah ya sa yadda aka zo lafiya kuma Allah ya sa a koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah saka malam da alkhairi. Wannan jawabin maraba kenan daga bakin shugaba. Wannan kuma shi zai ba mu damar tsallakawa gaba ta gaba, a inda za mu ji muhawara, wato debate kenan, tsakanin su ɗaliban wannan makaranta, a inda Zan kirawo su kamar haka: janibi janibi, ma'ana ɓangare ɓangare ne. Akwai waɗanda suke ɓangaren ruwa kamar yadda ake gani a rubuce, janibul ma. Akwai kuma waɗanda suke janibul hawa, 'yan ɓangaren iska kenan. Za su tattauna su gwamza tsakaninsu, tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Waɗannan za su ba da mahimmanci na ruwa, su kuma waɗannan za su ce ruwa ya fi iska, su kuma waɗannan za su kare. Zan kirawo ɗan janibin hawa, a inda zan kira Firdausu Tukur wadda take first speaker, sai Abubakar Lamido a matsayin second speaker, sai Ahmad Usman a matsayin third speaker kenan. Sai ɗan janibin ma, inda zan kira Fatima Gambo a matsayin first speaker, sai Firdausu Ahmad, sannan Fatima Lawal a matsayin third speaker. Sai ku zauna nan. Ai nan za ku zauna. Ku zauna. So waɗannan su ne ɗaliban waɗanda za su gwabza tsakaninsu insha Allahu yanzu yanzu ne. Zan fara kiran Fatima Gambo min janibin ma, wadda za ta zo ta fara yi mamu bayani.
يا رئيس الجلسة الكريم ونائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل ويا ملتزم القضاء العادل، أيها الموفد الثابت، ويا علماء الأدلاء أقراني، ويا أصدقائي الطلبة، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فاطمة بنت غندور، طالبة من مدرسة روضة الأولاد، واقفة أمامكم لأصف جانب الماء. النقطة الأولى، يا أقراني، الماء أنفع وأفضل من الهواء، لأن الماء يساعدنا في النظافة والمعاملات مثل الطهارة والغسل، وحتى في الطبخ والطعام، وهذا دليل على أن الماء أنفع وأفضل من الهواء. النقطة الثانية، يا رئيس الجلسة والمستمعون الكرام، إذا نظرنا إلى جميع المناصب البدنية الذي ناسوا بحياتنا، فمثل هذا غمزاكي، فمثل هذا ميجبينو، فمثل هذا فارو، وما إلى ذلك من أنواع المياه. النقطة الثالثة، اسمعوا يا أهل الهواء، أما نسيتم أن الهواء موسيقى وعذابا، كما قال الله تعالى لما أهلك عاد: أعوذ بالله من شر الهواء، هذا بلاء عظيم، أليس الأمر كذلك؟ النقطة الرابعة، تدبروا يا إخواني، أول شيء يحاسبكم يوم القيامة هي الصلاة، فلأن الصلاة لا تكون إلا بالطهارة، والطهارة لا تكون إلا بالماء، أليس الأمر كذلك؟ وبالله التوفيق.
Barakallahu fiki ya Fatima binti. Gaskiya kin burge ni sosai sosai. Bayan wannan sai kuma first speaker daga janibin hawa, wanda zan kirawo. Da Allah ku yi shiru. Ji ɗalibai waɗanda ke nesa.
Magana ba ta.
Idan kuna surutu ba za mu samu damar jin abin da suke faɗi ba. Ku yi shiru, da Allah ku yi shiru. Firdausu Tukur.
يا رئيس الجلسة الجليل، ويا نائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل، ويا منفذ القضاء العادل، أيها المؤقت الداري، ويا علمائي الأجلاء، أقراني ويا أصدقائي طلب، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية نزلت من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wannan masu sama kuma su ƙara
سميت قدما بفردوس تكر، والآن طالبة من مدرسة روضة الأولاد، واقفة أمامكم لأذب جانب الهواء، مسوغة حججا دامغة، وذلك في سلسلة من النقاط التي أذكرها فيما يلي. النقطة الأولى: من الدواب ما لا يحتاج إلى الماء كالعقرب وغيرها، وهل في الدواب ما لا يحتاج إلى الهواء؟ فالجواب هنا لا يوجد. النقطة الثانية: إذا ولد المولود في بطن أمه، أول شيء يحتاج إليه هو الهواء ليس الماء، أليس الأمر كذلك؟
لا.
النقطة الثالثة: إذا نظرنا إلى عالم الطيور فجميعهم يطير بالهواء لا بالماء. دعني أشاورك أيها المائي، لتسد أنفك، لو سده لحظة لاحضر البرزخ. النقطة الرابعة: يا رئيس الجلسة والمستمعون الكرام، سمعت أختي تقول أن الهواء مصيبة وعذاب، هذا خطأ بين، إلا الله تعالى جعلها نعمة ورحمة في حياتنا، وبالله التوفيق.
Barakallahu fiki, Firdausi Tukur. Sai daga janibin alma, inda zan kirawo Firdausi Ahmed.
يا رئيس الجليل ويا نائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل، ويا منفذ القضاء العادل، أيها المؤقت الضابط، ويا علمائي الأجلاء، أقراني ويا أصدقائي طلب، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية إسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فردوس أحمد، طالبة من مدرسة روضة الأولاد، واقفة أمامكم لأذب جانب الماء. النقطة الأولى: تدبروا يا إخواني أن الماء له أهمية كثيرة في حياتنا، وهل يمكن لكم أن تنام اثنين بدون الماء؟ كلا ثم كلا ثم كلا. النقطة الثانية: دعني أسألك أيها الهواء، لأنكم نسيتم ما قال الله تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا، أليس الأمر كذلك؟ النقطة الثالثة: يا أهل الهواء، لا حياة بدون الماء، لأن الماء من فنون حياة الإنسان كلها. انظر إلى حياتنا في قريتنا هذا، نذهب إلى بلاد الماء مثل بلاد توراجي وكينيا وما إلى ذلك من أجل الماء. وبالله التوفيق.
Barakallahu fiki, Firdausi Ahmad. Na'am, wannan second speaker kenan min janibul ma. Sannan sai second speaker min janibul hawa'u shine Abubakar Lamido.
يا رئيس الجلسة الجليل ويا نائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل ويا منفذ القضاء العادل، أيها المؤقت الضابط، ويا علمائي الأجلاء، أقراني ويا أصدقائي الطلب، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية نزلت من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سميت قدما بأبو بكر لاميدو، والآن طالب من مدرسة روضة الأولاد، واقف أمامكم لأذب جانب الهواء مسوغة حججا دامغة، وذلك في سلسلة من النقاط التي أبتكرها فيما يلي. النقطة الأولى: أيها المستمعون الكرام، إذا نظرنا إلى جميع المنازل المبنية التي يسكن فيها بنيت على نظام يتخلل فيه الهواء، أليس الأمر كذلك؟ النقطة الثانية: تأمل الحيوانات المائية التي تعيش في الماء، ولكن لأفضلية الهواء تراها تخرج فوق الماء لتلمس حياة من الهواء، فضلا عن الحيوانات البرية. النقطة الثالثة: أيها الحاكم العادل، سهل الله لنا أن نصوم عن الماء، وهل يقول نصوم عن التنفس يا أهل الماء؟ لا ثم لا ثم لا، لأن الهواء في مرتبة العليا التي لا تعد ولا تحصى. وبالله التوفيق.
Barakallahu, Abubakar Lamido. Wato gaskiya kuna burge ni sosai gaskiya. Don haka za mu tsallaka janibul ma, inda za mu kira Fatima Lawal a matsayin third speaker. Fatima Lawal. Da Allah ki yi ƙoƙari ki kada su, kin ji ko? Ki kada su.
يا رئيس الجلسة الجليل ويا نائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل ويا منفذ القضاء العادل، أيها الموقت الضابط ويا علمائي الأجلاء، أقراني ويا أصدقائي الطلب، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية إسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فاطمة بنت لوال، طالبة من مدرسة روضة الأولاد، واقفة أمامكم لأذب جانب الماء. النقطة الأولى: سمعت قائلا يقول: إذا ولد المولود في بطن أمه، أول شيء يحتاج إليه هو الهواء. هذا خطأ بين. أول شيء يحتاج مولود هو الماء، أليس الأمر كذلك؟ وبالله التوفيق.
Na'am, Allah saka miki da alkhairi, Fatima Lawal. Wato gaskiya abin akwai burgewa sosai sosai ko? Wannan sai ya zama ƙalubale ga waɗanda suke ba su cikin makarantar. Za mu koma janibul hawa, inda za mu kira Ahmad Usman ya zo ya kashe abin da ita Fatima Lawal ta faɗi, insha Allah.
يا رئيس الجلسة الجليل ويا نائب الرئيس، أيها الحاكم الفاضل ويا منفذ القضاء العادل، أيها الموقت الضابط ويا علمائي الأجلاء، أقراني ويا أصدقائي الطلب، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سميت بأحمد عثمان، والآن طالب من مدرسة روضة الأولاد، واقف أمامكم لأذب جانب الهواء مسوغة حججا دامغة، وذلك في سلسلة من النقاط التي أبتكرها فيما يلي. النقطة الأولى: وهكذا إذا أراد الإنسان أن يستريح ويمتنع نظره ويبذل تفكيره، فإنه ينظر إلى غابه حيث تأتي إلى الهواء عن يمينه وعن شماله، عن أمامه وعن خلفه، فلا يذهب إلى الماء لأنه يتعب تفكيره. وبالله التوفيق.
Barakallahu laka ya Ahmad. Allah saka muku da alkhairi. Wato idan kuka duba sai ku ga wadda ta fara da farko Kamar ma ta yi sauran iyawa ko? Amma bayan ta kuma duk wanda zai zo sai kuma kamar shi ɗin ya yi wancan ko? Gaskiya wannan abin burgewa ne. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya albarkaci karatunku. Wannan zai ba mu dama zuwa ga annukudatul ukhra, shine labarai da za mu ji daga bakin ɗalibai guda biyu. Ta farko zan kirawo Amina Bature. Amina Bature. To. Na'am. Zauna. An ɗan tunatar da ni dangane da round up da za su yi, wanda mun ɗan manta akwai round up da za su yi su speakers ɗin. Ina ga Fatima Gambo sai ta fara.
يا رئيس الجلسة والمستمعون الكرام، أنا رجعت كمثل جوعان الأسد بين الذئبين على أن الماء أنفع وأفضل من الهواء.
To Allah saka miki da alkhairi. Sai Firdausu Tukur min janibul hawa.
يا رئيس الجلسة والمستمعون الكرام، أنا أقوم قائلا كما أقول قائلا في الحجج الرنانة الفتاكة الجذابة، لا بالصقاقة والركاكات الراككات، على أن الهواء أنفع وأفضل من الماء.
To ai ke Firdausu wannan inda faɗa ne da kina iya buge ta ma. Wannan ko kalmomi haka da kike ta kawowa. Wannan ya yi daidai. To wannan zai ba mu dama mu je zuwa ga labarai da za mu ji daga waɗannan ɗalibai. Ta farko Amina Bature.
في يوم الأحد 7 من شهر مايو انتهت طلاب مدرستهم. لأجل هذا قامت الحكومة المدرسة بوليمة تكريما لهم، وعند الوليمة شكرت حكومة المدرسة التلاميذ لمساهمتهم في هذه المدرسة، ثم دعا إليهم أن تحافظوا على أخلاقهم الحسنة حيثما كنتم. المكبرة أمينة بتوري.
Allah saka miki da alkhairi, Amina Bature. Ai mun ji abin da ta ce ko? An ji zaƙamatul hukumatul madar yawa. To wannan ya daidai. Bayan ta sai Firdausu Ahmad, insha Allah.
نعم، لقد شاهدت كثيرا من الناس يأتون إلى هذه الحفلة الميمونة المباركة أفواجا أفواجا. وإذا نظرنا إلى هذه الاجتماع، هناك كثيرا من الطلبة يلبسون ثياب المدرسة، وخاصة بناتهن من إزار وخمار وجلباب بشكل مناسب جيد، كأنهن الياقوت والمرجان. وبعض من السادات الكرام آتوا إلى هذه الحفلة، كمثل رئيس حكومة المدرسة الحاج أبو بكر ميكانو، ورئيس منظمة الآباء والمدرسين خادم القوم الحاج بتورة داودا، وبحضور من العلماء والمشاهدين من أخت الكريمة فردوس أحمد Tsagero, Arabic www.com.tsd من السودان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wato kun ji har da website ma nata ko? Aha, to sai ku ziyarce ta wannan website. Ina jin dai ko ba mu jin Larabci, daga cikin bayanan da ta yi mun ji ta ambaci Malam Abubakar Mai Kano da kuma shi shugaba Malam Bature. Wannan Allah saka musu da alkhairi, babu abin da za mu ce kansu in baya ga haka insha Allah. Bayan wannan sai a gaba ta gaba za mu ga tattaki ko parade da su ɗalibai za su yi a ƙarƙashin wato mashahurin kwamandan su a Yasir insha Allah. Don haka Yasir sai ya gabato da shi da abin nan da yaran nashi su zo su taka mu gani. Da haka kowa sai ya sa ido ya gani. Bismillah. Askarawa su biyo shi, amma da Allah a yi shiru, a sa ido a yi kallo. Wasu haka nan su.
شمال، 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 شمالا ويمينا، شمالا ويمينا، ضربة وحيدة. فرقوا، اتسقوا، فرقوا، اتسقوا، شمال، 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 شمالا ويمينا، شمالا ويمينا.
At-takbir! Barakallahu lakum ajma'in. Allah saka muku da alkhairi ku duka gabaki ɗaya. Gaskiya, gaskiya sun burge ko? Wato wannan ya isa, a saurara, a saurara. Wannan sai ya sanya ni kaina nake jin dama kamar su nake in shiga nima a riƙa yi da ni. Wannan gaskiya wannan yayi. To, bayan wannan sai nasarori da kuma matsaloli da za mu ji na makaranta daga bakin shugaba. Kafin wannan akwai kyauta ta musamman da wakilin mai gari ya ba su waɗannan ɗalibai, ko in ce askarawa da kumandansu da suka taka wannan muhimmiyar rawa. Ya ba su naira ɗaya ɗaya har naira 1000. Don haka Allah saka mashi da alkhairi. Allah saka mashi da alkhairi. Sai nasarori da matsaloli kamar yadda na faɗi na makaranta. Kun san duk inda aka samu nasarori ko? So kuma dole za a samu wasu matsaloli akan wannan abin, ko da ba masu yawa ba. Don haka za mu ji wannan daga bakin shi Ar-Ra'isul Jalil, insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san ko ba a ce komi ba, yanzu kowa zuciyar shi na cike da farin ciki a kasancewar abin da aka ga yara sun yi, ko yara sun yi Larabci. Galibi an ɗan yi jin Turanci, ba a cika jin Larabci ba. Dan da ana jin abin da suke cewa, musamman a wurin wannan debate ɗin, to ina jin hayaniyar da sai ta wuce yadda ake. To amma dai na san ko da ba a ji wani ba, an ji wani insha Allahu ta'ala. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma malaman waɗannan ɗalibai da alkhairi. Sannan kuma muna fatan Allah ya ƙara haskaka zukatun waɗannan ɗalibai dangane da wannan karatu da suke yi. Kamar yadda aka ce a faɗi nasarori da kuma matsalolin da muke fama da su, hakika ko ban ce komi ba, na san wannan kanshi wannan taron nasara ne cikin nasarorinmu. To amma dukkanin abin da ke da nasara ko ba ka hana shi ba, kuma ka hana a samu wasu 'yan matsaloli ko da ba su kai wani adadi ba. Gaskiya daga cikin nasarorinmu akwai shi kanshi wannan taron da muka yi, nasara ne, domin mun so mu yi wannan taro tun kamin wannan matsalar ta corona. Sai Allah Maɗaukakin Sarki bai nihi mu yi shi a wannan lokaci ba, sai yanzu Allah ya kaddare mu da yin shi. To yana daga cikin nasarorin da muka samu shine aiwatar da wannan taro kamar yadda muka gan shi. Sannan daga cikin nasarorin da muka samu mafi girma shine waɗannan yaran da kuka ga sun gabatar da wannan debate da kuma parade, to sa'o'insu da su waɗanda suke aji ɗaya, to yana daga cikin nasarar da muka samu wurinsu shine sun kammala izu 2 har da. Muna masu fatan Allah ya sa alkhairi, ya sa albarka cikin karatunsu. Yana daga cikin nasarori da muka samu, kallon yadda ake karatun daga lokacin da muka ce za mu ɗauki ɗalibai, to gaskiya yanzu haka wurin da muke karatu ya yi mana kaɗan. Kun ga wannan nasara ce. Mutane son karatun ya ƙaru sama da tun kamun a fara. To wannan ma yana daga cikin nasara da muka samu wurin wannan karatu. Sannan kuma gaskiya yana daga cikin abubuwan da suka ɗan ƙara kawo mana nasara shine ƙoƙari da jajircewa ta waɗannan malaman na waɗannan ɗaliban. Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma daga cikin matsalolin da muke da su, kamar yadda na ce, ba za a rasa wasu matsaloli ba da suke addaban mu. Akwai matsalolin da muna ɗan iya maganin su, akwai wanda ba mu iya maganin su. To babban matsalar ma da muke fama da ita shine inda muke wannan karatun da waɗannan yaran, asalin shi ma ba namu ba ne ba. Wato wuri ne na gwamnati kuma aka ba mu, duk da ba ci aka yi za a tada mu ba.
Amma dai yana nan matsayin dai ba namu ba ne ba, permanent site ba ne ba. Kun ga wannan ma yana daga cikin matsala. Sannan abu na biyu, inda muke karatun yanzu haka azuzuwa guda biyu ne kadai. A wannan ɗaukar ɗaliban da aka yi, mun so a ce adadin da muka ɗauka ya zarta abin da muka ɗauka, amma tilas ta sa muka ɗauki adadin da muka ɗauka muka tsaya haka nan, ba don komi ba saboda ba mu da wurin da za mu sa su. Kun ga wannan matsala ce, kuma babu yadda za mu yi da ita, don in aka yi yawa a aji, to ita koyawar ma koya ba za su samu ba. Shi ɗalibin da ake koya ma ɗin ba zai gane ba. Shi yasa dole muke takaituwa da ɗaliban da muka ɗauka, duk da mun san iyayen yara ba su jin daɗi su ce suna son a ɗauki yaransu ba mu ɗauka ba, ba su jin daɗi. Kowa so yake lokacin da ya sai fom yaron shi ya samu ya ci gaba da karatu, amma ba zai yiwu ba haka. Idan da son samun mu ne a ce mun ƙara samun aji a buɗe a ƙara wasu ɗaliban, wallahi wannan shine abin da muke so. To amma yana daga cikin matsalar mu da ba da za mu yi da ita shine azuzuwan mu ƙwara biyu. Idan da muna da wani aji, wallahi da sai mun ƙara ɗaukar wani ajin. To kun ga wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama da su. Yana daga cikin matsalar da muke fama da ita, duk da bata zama sosai, bata yi ƙarhin da ta hana komi da komi ba, shi ne rashin kulawar iyaye maza wurin karatun waɗannan yaran. Galibi abin da malamai ke mamu a koke shine mafi yawan ɗaliban nan, ko da wani abu ya faru za a zo, za ka ga iyayensu mata ne ke zuwa, wanda idan aka haɗa hannu tsakanin iyaye maza da mata, abin zai ƙara ƙarhi, kuma yaron kanshi zai ƙara ɗauka abin da muhimmanci. Kun ga wannan matsala ce wadda ta shahi iyayen yara dangane da 'ya'yansu. Ma'ana za ka tadda kular karatun da bibitar me ya faru a makaranta, iyaye mata ne suka yi yin wannan. Wannan ma yana daga cikin matsala. Sannan yana daga cikin matsala da galibi malaman nan ke koke da shi shine wato rashin ko in kula na karatun yaran. Ba su bibita karatun yaro, ba su bibita kwata-kwata. Akwai wani abin da ake dan badawa na aiki, zaka tadda cewa yaro ma, uban yaro bai ma san inda aka tsaya karatun yaron shi ba, wanda rashin sanin inda aka tsaya din shi ke sa yaro ta shiririta. Amma yau yaro idan ya san in ya dawo gida, bayan mahaifiyar ta tambaye shi, kuma mahaifiyar ya tambaye shi me aka yi ma, wala ba zai wasa ba cikin aji, kuma dole sai ya zo makarantai. Da haka sai da aka samu wani yaro wanda ya sati 2 har 3 baya zuwa makaranta, amma uban shi ma, uban ma bai sani ba, uban ma bai sani ba kwata-kwata. Kun ga wannan matsala ce wadda dole kuma sai an taimaka, musamman ɓangaren iyaye, sannan a iya samun shawo kan wannan matsalai. Da haka yana daga cikin matsaloli ƙarancin kula ga iyaye dangane da wannan karatun. Ma'ana kulansu shine ko da an ba yaro karatu makaranta, shi malami idan aka zo makaranta iyaka ya koya ma yaro karatu, kuma ba nan makarantar ne yaron zai koyi karatun ba, sai ya koma gida. To idan ya koma gida, idan ba a kula ba, a tsare shi, a bashi lokaci ya karatun, sai ya komo makaranta bai iya karatun ba. Amma idan aka bashi kula, aka ware mashi lokaci, ya zama cewa in ya koma gida ma akwai lokacin da zai karatu, to insha Allahu ta'ala za ka ga cewa an samu sauƙin waɗannan matsalolin. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi. Abu na ƙarshe da nake son in ce, waɗannan yaran inda suke zama cikin ajin, abin da muke amfani da shi shine wato tabarmi. Gaskiya tabarmin sun kaɗan, saboda adadin ɗaliban da ke akwai, abin da ake biyan malaman yana laƙume kaf ɗin abin da ake amsa wurin ɗaliban. Don ina jin saboda wannan ma program ɗin, abin da aka amsa wanda za a ba malamai, to bai ma iya isa a cika masu kuɗinsu ba. To kun ga babu wani damar da za a sayi tabarmi a shinhiɗa masu. Da haka wannan hatta wurin zama yana daga cikin matsalolinmu gaskiya da muke fama da shi. Da haka muna buƙatar a ce akwai shinhiɗu wadatattu yadda yaro an mai wanki ba zai zanna ƙasa ba. Shi yasa kullum ake ƙoƙarin a share wurin ya zama fes, saboda kada yaron da ya zo da wanke shi ya zanna ƙasa ya ɓata kayan shi, babu daɗi. Da haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana agaji, ya taimaka mana cikin wannan hanya. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka cikin karatun waɗannan yaran. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba iyaye juriya wurin kula da sha'anin karatun 'ya'yansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin nasarori da matsaloli da makarantar ke fuskanta kenan muka ji daga bakin shi shugaba. Muna fatan Allah ya ba mu mafita daga cikin su matsalolin. Wannan kuma zai kai mu gaba ta gaba, inda za mu ji ko za mu gayyaci wakilin mai gari, mai unguwa Adiya, mu ji jawabi na godiya daga gare shi insha Allah. Don kai ɗaya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato ko na zo in wakilci Magaji Tsagera a wannan taron, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina zuwa tarurruka da dama, ban taba samun taron da ya ma burge ni ba na ji daɗi irin wannan na ɗalibai. Kullum ina kira ga jama'a kan maganan makaranta, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ko mun karamta mutum, in bai da ilimi banza ne. Da kai da jaki duk ta ku guda, za a ƙara rayuwarka ga banza. Iyaye, ina kira gare ku da ku ja ma 'ya'yanku kunnuwa, ku yi tsaye tsaf su karatu, ko da ba za su taimake ku ba su taimaki gari. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina kira ga yara ɗalibai wa'anda na ga sun burge ni nan wuraren sosai, da su ƙara yin wannan halayen nasu na cewa sun kula da abin 100% bisa ga yadda na gani. Na ji daɗin haka ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Su kansu malaman, Allah ya saka musu da alheri, dan na tabbatar da cewa yanzu ana koyawa. Ni ban taba gani ba, yau na gani, yau na gani, ban taba gani ba, yau na gani, na san ana koyawa. Kuma ina ba da goyon baya ƙwarai da gaske kan wannan sha'anin. Na ji daɗi, na ji daɗi. Allah ya saka muku da alheri. Wannan kuma sai magana korafi da na ji na Malam Bature kan tabarma. To ni na yi alkawari, in Allah ya so ya yarda, rana ya to zan ba tabarma roba guda uku, in Allah ya so ya yarda. Sai akwai jawabi na kira kan maganar sarakuna. Kullum suna cewa da Allah da Annabi ba mun ce, amma a kula mamu. Akwai maganar nan ta kashi, akwai maganar nan ta kashi wanda an umarce ni cewa duk inda na je in yi magana kanta domin cimma nasara abin. Ana samun kashi a nan bayan islamiyoyi da cikin aji, da cikin aji. Dan Allah dan Annabi, idan akwai masu yin shi su bari, in kuma kun san masu yin shi ku hidi a tanka masu daina. Zai ba mu matsala daga cikin nasarar da ake neman mu Najeriya yanzu. Sai kira na biyu, sauran manyan mutanen da suka haɗu nan, akwai magana ta sansan wanda aka ce duk inda na je taro a sanar. Akwai sansan da za a yi wanda yanzu za a yi makaramar hukumar Rimi. Na baya an samu matsala, yanzu ake sa a gyara ta. An umarci mai gida da ya jira, malaman sansan za su zo gida ne, tun daga tinkiya ya akuya da ɗaki da kewaye da ko'ina. Ana son a ƙilga a tabbatar da daidai da abin da ke gidan mutum. Kowane magidanci kada ya te ko'ina sai an tabbatar da wannan, an gama mai kana ya ta inda za a. Shi kenan Malam Bature, na gode.
Na'am. Allah saka maka ranka da alkhairi. Mun ji jawabi daga gare shi ko wakilin mai gari. Ko shakka babu, ko bai faɗi ma'ana yadda ya farin ciki da ganin wannan muhadara ba, ya nuna haka a aikace ko? To gaskiya wannan abin jin daɗi ne. Abu na gaba, sannan kafin wannan an ji kiran da ya yi kuma ko, don haka sai a kiyaye. Allah ba mu ikon kiyayewa. Bayan wannan, yana da kyau mu kirayi wasu daga cikin iyayen yara su ma su tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan muhadara da suka gani. Na farko zan kirawo Malam Lawal Gambo, insha Allahu shi ma ya ce wani abu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya yana mai matuƙar farin ciki na halarta wannan taro A wannan makaranta, farko abin da zan fara magana kan shi, in fara yi ma wa'annan malamai addu'a da kuma saka masu da alheri. Abin da kuke yi, Allah ba ku ikon ci gaba da yin shi. Allah ya biya ku, nan ba mai biyan ku wannan al'amari sai Allah. Abin ya yi matuƙar burge ni, na yi farin ciki ƙwarai da gaske ga yadda na ga yadda aka shirya wannan yaya ɗalibai. Abin ya yi armashi gaskiya. Allah biya ku, Allah saka muku alheri. Wanda dai ya halarci taron nan, Allah saka mashi da alheri. Ɗalibai, ku ƙara mai da hankali gaskiya, malaman ku suna ƙoƙari ƙwarai, don haka ku ƙara dagewa kuma ku wuce haka. Ko yanzu bakin gwargwado makarantar nan, ko da a garin Katsina take ko garin Kano take, ta yi wannan ƙoƙari zowa ɗan lokacin da ta fara zowa yanzu, to gaskiya abin a yaba ne. Don haka ina mai matuƙar farin ciki da halartar wannan taro. Allah ya biya malaman da ke tafiyar da wannan abubuwa, yaran da ke mai da hankali da iyayen da ke ba ɗaliban su goyon baya suna zuwa makarantar nan suna cika sharuɗan makaranta. Allah saka ma kowa da alheri. Wanda ya zo taron nan, Allah saka mai da alheri. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kamar yadda mai wannan shugaban makarantar ya yi magana kamar wajen ɓangaren abubuwan zama, insha Allah na yi ce dai alkawali ko kuma zan ba da naira 6,000, Malam Bature, an tashi a sau tabarmi a ƙara wanda dai ɗalibai za su riƙa zama da Allah. Allah ya taimaka, Allah saka da alheri.
Na'am, Malam, Allah saka da alkhairi. Bayan kyauta da shi wakilin mai gari ya yi ta tabarmi, shi ma ya yi kyautar ta shiga garima. Duka dai Allah saka musu da gidan aljanna, Allah saka musu da mafificin alkhairi. Bayan wannan, sai ku kirayi Malam Ibrahim daga Magama a matsayin ɗaya daga cikin iyayen yara, shi ma ya nuna irin ainihin farin cikin shi dangane da ganin wannan muhadara, insha Allah. Malam Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. Assalamu alaikum. Manyan baƙin da ke wurin nan, maza da mata, ina farin ciki da zuwan wannan taro mai albarka da aka yi na wannan makaranta Rawdatul Islamiyya. To gaskiya mun yi farin ciki sosai akan wannan ɗalibai na wannan makaranta da yadda ake koyar da su karatun nan. Mun ji daɗi, abin ya burge ni, ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, dan ban ma san haka abin yake ba gaskiya, dan ban taɓa halarta irin wannan ba in ba yanzu ba. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, mun ji daɗi. Kuma wa'annan malamai, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa ci gaba da karantar da wa'annan yara namu, darajar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkaci wannan. Dangane da wannan shimfiɗu da ake buƙata kuwa, to ni dai ba mai ƙarfi ba ne ba, ɗan ƙaramin ƙarfi gare ni, amma insha Allahu za mu ba da naira 2,000 a ƙara don a ƙara an siya.
To, Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi. To, Allah saka da alkhairi. Wato ita kyauta ba ta da kaɗan, ko? Ba ta da kaɗan. Wannan duk ƙoƙari ne ana yi, mun san ana yi. Gaskiya Allah saka da alkhairi. Idan muka fahimci ko mun ji bayanansu su a matsayinsu na iyayen yara, duka sun nuna wato irin ƙoƙarin da su ɗaliban suka yi, ta yadda wannan makaranta ko da a cikin garin Katsina ne aka same ta, suka yi wannan ƙoƙari. To gaskiya ya ƙoƙarin da za su yi kenan ko? Gaskiya wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Allah saka ma malamansu. Na'am, to a saurara, bayan ba da certificate akwai admission letter da za a ba su waɗannan graduated students ko pupils. So amma shi admission ɗin bai zama ready ba yanzu haka. Don haka ana ba su haƙuri su ɗalibai, cikin wannan satin insha Allahu za ya zama ready, za a ba su admission na wannan makaranta. An yaye su daga waccan makaranta ta Tahfiz ta Raudatul Aulad. Sun taho nan Tahfiz wanda yake direct entry. Wannan ya ba su damar shigowa nan Tahfiz ba tare da yi masu interview ba. Ai ku shaidu ne gaban ku, kun gani ko? Na'am. Sannan sai uniform da su iyayen yara za su ɗinka musu. Yanzu sun ci gaba.
Sun tashi daga wannan uniform ɗin, za a ɗinka musu uniform na wannan babban makaranta insha Allah mai ruwan siminti. Saurara, na saurara. Da wannan ne zan ce kun ga aikin alkhairi babu maza babu mata. Don shiga aljanna ba maza kaɗai za su shiga ba ko? Hada mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal muslimuna, sai ya ce wal muslimati wal mu'minuna wal mu'minati wal qanitina haka maza musulmai maza da musulmai mata da masu imani maza da masu imani mata. To a yanzu haka sai ake gaya mani wata gagarumar kyauta ko gudunmuwa da ɗaya daga cikin mata ita ma ta ba da. Ta ba da naira 500, don haka sai a mata addu'a ita ma Allah saka mata. Har yanzu dai muna kan gaba ba da kyaututtuka ga su ɗaliban. Don haka za a ba da kyauta ga ɗalibai da suka tafka muhawara nan insha Allahu, wanda za mu damƙa ta ga wakilin mai gari ya miƙa masu wannan kyauta. Don haka zan kirawo ɗaya daga cikinsu waɗannan ɗalibai domin karɓar wannan kyauta. Ina Abubakar Lamido? Abubakar Lamido. Na'am, kyauta kenan da shi wakilin mai gari ya ba ɗaya daga cikin ko waɗanda suka tafka muhawara nan insha Allah. Na'am, sai kyauta ta gaba wadda za a ba a kwamanda da askarawan shi da suka tafka farar nan gaban kowa, inda zan kirawo shi kwamandan Yasir Usman ya zo ya karɓi wannan kyauta a madadinsu, a inda zan ba shugaba na JIBWIS, babanmu kuma ainihin shugabanmu Malam Khalid, ya damƙa musu wannan kyauta. Allahu akbar. Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam, mun gode duka gabaki ɗaya. Na'am, kyauta ta gaba har wa yau tana kan su ɗalibai masu muhawara insha Allahu. Zan kirawo ɗaliban yanzu insha Allahu. Wannan kyauta shi Malam Ibrahim shi za ya damƙa ta ga ɗalibai kamar haka. Na farko Firdausi Tukur, Firdausi Tukur da Fatima Gambo. Firdausi Tukur, Fatima Gambo, sai ku hanzarto. To, Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Na sai kyauta ta gaba wadda Malam Lawal za ya ba da ta insha Allahu ga ɗalibai kamar haka. Akwai Ahmad Usman da kuma Firdausi Ahmad. Ahmad Usman da Firdausi Ahmad. Na'am. To Allah saka da alkhairi. Firdausi. Tuma Allah saka da alkhairi. Na'am, sai kyauta ta gaba ga ɗalibai na gaba wanda insha Allahu wakilin ajiyar maji daɗin Katsina hakimin Tsagero, sakataren shi kuma insha Allahu shine Hassan Tukur, za ya damƙa ta ga ɗalibai kamar haka: Abubakar Lamido da Fatima Lawal. Abubakar Lamido, Fatima Lawal.
Na'am. Na'am, Malam Hassan, Allah saka da alkhairi. Na'am, Fatima Lawal. To shi kenan. Na'am. To da wannan ne zan yi kira ga su sauran ɗalibai in ce kyautarsu malamansu za su ba su. Abu na gaba shine jawabi da za mu ji daga ainihin shugaba, shi Malam Khalid, insha Allahu yanzu yanzu nan sai a saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mu wannan rana kuma ya nuna mu wannan biki na yaye ɗalibai daga wani mataki zuwa wani mataki. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, kuma Allah saka da alkhairi ga dukkan musamman malamai. Kamar yadda dai kuka sani, mu muna shugabanci ne na JIBWIS. Shugabancin kuma by circumstances, wato yanayi ne ya kawo mu wurin, ba cancanta ba. Amma mi duk da haka kowa san cewa kana mai gida a ce naka ya yi wani abu na kirki, to za ya zama to ka yi farin ciki. Don haka ina mai matuƙar farin ciki dangane da wannan al'amari da ke wakana da kuma wannan koyarwa da ake a wannan makaranta. Allah saka malamai da alkhairi. Malamai, hakika mun ga abin da mun ga ɗan wani abu da kuke aikata, domin ɗan wani abu ne muka gani, amma hakikanin abubuwan da kuke yi ba yiwuwa mu gani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka muna ƙara godiya, muna ƙara jawo hankalinku dangane da haƙuri da jajircewa dangane da wannan aiki na koyarwa da tarbiyya, domin ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ku kuma ɗalibai, muna kiran ku kuma muna fatar ya zama to baya ga samun ilimi, kuna samun tarbiyya ta gari, yadda zai zamanto ilimin ya yi muku amfani duniya da lahira. Na biyu kuma shine kada waɗanda suka gama wannan zangon na karatu su ɗauka sun gama karatu kenan. A'a, shi ilimi neman shi ake tun daga haihuwa har zuwa shiga kabari, wato from birth to grave. To wannan yana da muhimmanci mutum ya san cewa ba zai daina neman ilimi ba sai ya shiga cikin kabari. To shine ƙarshen neman ilimi. Don haka wannan zango duka gama abin farin ciki ne, amma kuma akwai aiki a gaba na ci gaba da ilimin. Allah shi taimaka. Malam Bature, shugaban makaranta, hakika ya hidi problems da yawa, wato matsaloli na makaranta. Ga dai babban al'amari na cewa wurin ma san ba ma namu ba ne permanently, na gwamnati ne. Allahu a'lam ya san yadda za a ƙare. Ga ƙarancin azuzuwa. To bai ma yi magana ƙarancin malamai ba, wanda duk inda makaranta take a Najeriya ko ma duniya baki ɗaya tana maganar, in aka yi maganar environment, wato wurin da take, to kuma dole sai an maganar malamai. Na san hakikan kuma akwai wannan matsale. Wato abin ni dai akwai matsaloli jibge a wannan makaranta. Allah kaɗai ya san yadda za mu samu mu magance ta, Allah kuma shi taimaka mu. Amma mi Cikin masu jawabi na baya, waɗansu sun ɗan yi bakin ƙoƙarinsu, Allah saka musu da alkhairi. Ni ma insha Allah zan ba da ɗan wani abu da babu kwanda ɗan kaɗan. To zan ba da koda 'yan naira 1000 ce a ƙaran ƙara. Allah shi saka da alkhairi ga dukkan masu tafiyar da wannan makaranta, ya kuma ƙara ba su haƙurin jajircewa don su cimma burinsu duniya da lafira. Allah shi taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, Allah saka da alkhairi, shi ma ya ba da gudunmuwar shi duka dai, Allah saka da alkhairi. To abu na gaba shine ba da certificate ga su waɗannan ɗalibai. Shi wannan certificate kowane ɗalibi ne za a ba. To amma saboda ƙarancin lokaci yanzu bai yiwuwa a ce duka ɗalibi 41 za a ba su certificate yanzu, amma za a ba wasu daga ciki insha Allahu yanzu nan. Don haka da farko zan ba malama zan da farko zan ba Malama Hajiya Malama Khadija, shugaban makarantar iyayenmu mata, ta hannanta waɗannan certificate ga ɗalibai kamar haka: Fatima Lawal da kuma Firdausu Tukur. Fatima Lawal da Firdausu Tukur sai su matso insha Allah. Fatima Lawal, Firdausi. To masha Allah, malama, Allah saka da alkhairi. Sai kuma shi malam da ya gama jawabi yanzu yanzu nan ba daɗewa ba, zai hannanta waɗannan certificate ga waɗannan ɗalibai kamar haka: Firdausu Ahmad, Firdausu Ahmad da kuma Fatima Gambo. Firdausu Ahmad, Fatima Gambo. Na masha Allahu, malam, Allah saka da alkhairi. Sai na gaba shi mai girma wakilin mai gari da zai hannanta waɗannan certificate ga ɗalibai kamar haka: Abubakar Lamido da kuma Ahmad Usman. Abubakar Lamido da Ahmad Usman insha Allah. To da Allah saka da alkhairi. Na'am, so da wannan ba da certificate ga ɗalibai za mu je gaba ta gaba kuma ta ƙarshe, shine rufewa da karatun Alkur'ani, wanda za mu sake ji daga ɗalibar farko da ta karanta a Madina. To afwan, kafin wannan akwai jawabin godiya ga shi shugaba insha Allahu da za mu ji yanzu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya kamar yadda iyayen yara suke cewa sun yi farin ciki da kasancewarsu a wannan wurin, yadda 'ya'yansu suka gabatar da wannan debate da kuma parade da sauran karatukan da suka yi. Tsakani ga Allah, mu kanmu mun yi farin ciki akan yadda muka ga goyon bayan da suka ba da da yadda suka yi haƙuri akan dogon lokaci da muka ɗauka, amma duk da haka nan ba wanda ya nuna ƙosawa cikinsu. Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma ga ya wanda ba a zo da cewa za a ba da wata gudunmuwa ba, amma kuma kowa kuma ya samu ɗan abin da ya ba da. Allah saka ma kowa da alkhairi.
Muna fatan alkhairi, muna godiya ga malamai da ɗalibai da iyayen yara da suka yi ƙoƙari a wurin a ba da wani abu na tallafi ga waɗannan yara ko sha'aninsu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Duk wanda ya yi, Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ya wani ma na da niyyar ya yi amma bai da abin da za a yi. Muna roƙon Allah ya ba shi ladan niyya, kuma muna fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Gaskiya gaskiya wannan abu mun yi farin ciki ƙwarai ainin a yadda muka ga iyayen yara sun ba da goyon baya kan irin wannan gagarumin biki da muka yi na waɗannan ɗalibai. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am. Daga ƙarshe da akwai nasiha akan muhimmancin ilimi ga matasa da Malam Abubakar Mai Kano zai gabatar. So saboda yanayi bai samu dai halin zowa ba, don haka sai a yi haƙuri. Ina ga kuma akan haka muna ba su a manyan baƙi dama ta suna iya komawa gida saboda an ƙare shi wannan muhadara insha Allah. Abin da ke ƙarshe shine karatu na Alkur'ani da za mu ji shikenan. Don haka Allah saka muku da alkhairi, Allah ya isar da ku gida lafiya. Allah saka da alkhairi. Na'am. To rakale, Allah saka da alkhairi. Ina Madinatu Tukur? Madinatu Tukur. To Allah saka da alkhairi. Malam Hassan akwai abin da shi ma da ya ba da. Allah saka da alkhairi. So sai a saurara mu ji karatun Alkur'ani. Shigo ina a dawo ina a saurara karatun Alkur'ani. Malama Madinatu, Allah saka da alkhairi. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen a wannan taro. Don haka muna fatan Allah ya mai da kowa da kowa gida lafiya, Allah kuma ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan Kanya, ɗalibai 'yan Kanya da suka zo a ƙarƙashin shugabansu Malam Rabiu, to su tsaya. Su tsaya.